Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Ƙasashe guda uku na wato IOS na yankin Liptako Gurma. Zaman taron da suka buɗe tun a ranar jiya Alhamis, yau innan Juma'a da suka zo ƙarshen wannan zaman taron, ministocin guda uku za su tattauna ne tare da bullo da dabarun magance matsalar ta'addanci a cikin ƙasashen guda uku, ƙasashen da suka hada da Burkina Faso, Mali da kuma Niger. Ministan harkokin wajen ƙasar Niger, Bakary Yaou Sangare, na daga cikin waɗanda suka halarci wannan zaman. Yayin ruhe wannan zaman dai sun wato tsaye da matsaya iri daban-daban, musamman ma na yaƙi tare kan wato hidda ƙasashen guda uku a cikin halin da suka yi ciki kan matsalar tsaro. A cikin shirinmu na gobe da yardan mai duka za mu zo muku da ƙarin bayani. Yau take ranar da wato hukumar lahiya ta duniya WHO ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin ranar yaƙi da cutar wato HIV ko kuma sida. Taken bikin na bana shine wayar da kan al'umma domin su yi jagoranci wajen yakar ita wannan cutar da kuma wayar da kan masu fama da ita wannan cutar kan muhimmancin wato shan magani. Akan haka ne, kamar sauran ƙasashe na duniya, a nan birnin Yamai ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiya, Kanal Manjo Garba Hakimi, ya jagoranci wani gagarumin biki na wayar da kan wato al'umma kan illar wannan cuta ta wato sida. An gudanar da wannan bikin ne a nan gidan asibiti na unguwar Lazare da ke cikin gunduma ta biyu. Hajiya Zola Hagambo ta halarci wannan taron, ga karin bayani a cikin rahoton da ta haɗa muna.
Yau da shekaru 35 da ake gudanar da sallar zagayowar ranar duniya ta yaƙi da cutar ƙanjamau. Taken da aka riƙe a bana shine damƙa jagoranci ga al'umma. Ministan kiwon lahiya, Colonel Major Garba Hakimi, ya jagoranci bikin, inda ya jawabi akan ƙoƙarin da likitoci ke yi na yaƙi da cutar ƙanjamau, kuma ya ce suna tare a koda yaushe. Sannan ya miƙa sahihiyar gaisuwa ta shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Abdulrahman Tchiani. A wannan biki an samu halartar gwamnan jihar Yamai da wakiliyar ƙungiyar OMS da shugaban kula da sashin yaƙi da cutar ƙanjamau. Magajin gari na komin na biyu ya nuna farin cikinsa da wannan zaɓen da aka yi na komin ta biyu domin yin wannan sabga kamar haka.
Bana an zabi barikinmu gunduma ta biyu, aka zo aka yi wannan sabga wannan sallah. To muna ma minista mai kula da lafiya cikin gida godiya, muna musu yabo da suka yarda da mu, suka zo wajen mu suka yi wannan taro. To lalle taron kun ga ya yi tasiri domin al'umma sun zo, tubarkalla. Muna musu godiya. Masu garuruwa da malamanmu na addini, muna hatan Allah ya ba su nasara kuma Allah kai su gaba kullum. Kuma muna hudda mu Allah ya ƙarfafa shi. To wagga cuta dai sai mu ce mu mutane al'umma su yi hattara, har yanzu akwai ta, bata ida ba. Amma abin alfahari shine yau in kana ɗauke da wannan cuta ma kana iya rayuwarka kamar yadda ya kamata, kana rayuwarka kamar wanda bai da cutar komi. Akwai ka'idodin da ya kamata a yi aiki da su a kiyaye. To muna kira ga al'umma, kowa ya a nashi hannu ya ba mutane horo, ya ba da gargaɗi, kuma kowa ya yi hattara. Cutar nan ya har yanzu akwai ta. In ma Allah ya sa mutum ya kamu da ita, ba abin goyo ba ne. Ka zo likita, ana ba ku magunguna yadda za ku rayu kamar yadda ya kamata, insha Allah.
Daga nasu ɓangare, masu sa ido a cikin sha'anin kiwon lahiya su ma sun tofa albarkacin bakinsu ta bakin ɗaya daga cikinsu, Madan Halimatu Najim, wadda ta yi mana ƙarin haske a kai.
Don mu shugabanci mutane masu fuskanta da wannan ciwo da ake cewa kenan dai wagga rana tana da muhimmanci sosai, kuma wanga taro ya taka rawa a zo a cikin kawo kowa da kowa wanda ya shafa. Kristo tana gwada mana cewa to lalle lalle a nan Nijar kokowa da wanga ciwo an ɗauke shi da muhimmanci, an ɗauke shi cikin kokoyin na gaba wanda ya kamata a yi. Lalle dukkan su suna tare da mu kuma suna goyon bayan mu.
Daga ƙarshe, ministan kiwon lahiya Colonel Major Garba Hakimi da tawagar da ke rufa masa baya sun isa a runhunan da ake gudanar da domin ɗaukan magani idan mutum yana ɗauke da ƙwayoyin cutar ta ƙanjamau.
A gaida Hajja Zulaha da wannan rahoto, inda a ci gaba da karɓar wato gudunmuwa da gidauniyar FSSP take yi, musamman ma zuwa ga al'umma, na wato kudade domin gudanar da ayyuka na gari a cikin wannan kasa ta mu ta Nijar, biyo bayan kiran da shugaban kasa kuma shugaban majalisar keton kasa ta CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, ya nema zuwa ga al'umma. A kowace sahiya ta Allah a yau innan ma 'yan kasa da dama ne suka ba da nasu tallafi zuwa ga wato wannan gidauniyar, ƙarƙashin jagorancin wato shugabar wannan gidauniya, Madam Bara Hajiya Rakiya Jarmakwai. Ga karin bayani a cikin rahoton Alhaji Abakar Bizu.
A gudunmuwar da aka karɓa a yau a gidauniyar ceton ƙasa, an soma ne da gudunmuwar ma'aikatan mayanka ta nan babban birnin Yamai da suka ba da tsabar kuɗi 1,350,000.
Mun zo kawon namu taimako da aka yi na ƙasa, dan duk mai kishin ƙasa na da yawan wannan abin. Abin da muke fata wajen Allah, Allah ya tabbatar mana alheri a cikin ƙasarmu. Kuma yana kira da mahauta duka wanda sun ka ba da taimakon su, mun gode ƙwarai, mun Allah ya saka musu da alheri. Kuma yana kira da na jihohi duka gaba ɗaya, mahautan Nijar gaba ɗaya, su ma su yi koyi da irin wadda mun ka yi, su ma su zo su kawo nasu taimako. Ya 1,350,000 na mun kawo, insha Allah. Allah dai ya taimaka, kuma Allah ba da zaman lafiya cikin ƙasar mu, Allah kuma ya kaura muna kwata fitina duka da aktiri.
Sannan mutanen garin Turi Ƙwarai da ke yankin karkarar Tera sun ba da jika 420. Kwamitin zartarwa na ƙungiyar nan ta iyayen yara 'yan makaranta sun ba da jika 100.
Mun zo mu ma mu kawo yadda kowa ke kawo gudunmuwar shi ga gina ƙasar ga tamu Niger. Muna fata alheri ga kowa, kuma muna jinjina ma CNSP da sojawanmu duka. Allah ya kare mu mu mu. Shine yau muka zo mu ma mu kawo, mun kawo gudunmuwar mu na jika 100 a sa cikin ƙwaryar ta gina ƙasa.
Sannan kuma an karɓi kuɗi miliyan 1 daga ƙungiyar tsofin ma'aikatan duwan da suka yi ritaya.
Mu yan duwan ne da sun kare ritaya, da wanda suna aiki duwan, masu da suna aiki duwan da suka yi ritaya. Muka kawo gudunmu miliyan 1 saboda kasa ya ta yi gaba. Allah ya sa sojojin nan su ta yi gaba, Allah ya sa kama musu, Allah ya kama mu kasa.
Sannan kuma aka biyo da mutanen garin Gayyadargwal waɗanda suka ba da jikka 100. Mutanen garin Shikal Durguna sun ba da jikka 140.
To mu kuma mutane na Shikal Durguna, Kwamin Kurfai Santar, shine muka gani tun da muna samu labari kowa yana ka gudunmawar shi ga irin jan ƙoƙarin da sojoji suka yi muna, mu kuma kuka ce muna zakkuwa mu kawo namu da mutanen mu sun ka taimaka duka. Saboda dai aiki magana ta ƙasa ce kuma. Sojoji bisa kai ga irin jan ƙoƙarin da sun kai muna, sun ka ceto kasan mu, Allah ya kama musu, Allah ya kama muna mu duka. Kuma Allah Ubangiji ya sa su ci gaba da aiki kamar yadda ya kamata. Kuma Allah Ubangiji ya sa su ji tausayin talakawan da sun kai musu goyon baya 100%, ba a raga ko ɗaya baya ba, duk an yi musu goyon baya Nijar, da wanda gaji da wanda bai ji duka ya yi musu goyon baya saboda yana ganin alama.
Mutanen unguwar Sitekes su ma sun tattara gudunmuwa ta kimanin jikka 79.
Mutanen Site ne. Na farko mun kawo jikka 55. Yau mun ka kawo jikka 79. Su maza Site su ne sun ka gayyace ni, sun ce in zo ga sunansu in kwatanta abinda Allah ya kawo. Insha Allah da baya ma abinda Allah zai kawo ina kawo shi.
Sannan mutanen unguwar Bani Zumbuta ɗaya sun ba da gudunmuwa ta jikka 410. An karɓi gudunmuwa ta jikka 100 daga hannun ƙungiyar sandika ta masu gyaran tayoyi da ke nan Nijar. Sannan mutanen garin Goraize Kwara sun ba da gudunmuwa ta jikka 152. Iyalan sarkin Gumbi Garka sun ba da 1,000,000 da jikka 48 da dala 35.
To abin da ke son faɗi, mun zo ne a sunan fami Sarki Gumbi Tun Falis Garka Filinge don mu kawo taimakonmu ga wagga tahiya wadda ba bai kamata a bar wani baya ba. Muna fatan duk 'yan Nijar su dibi hanya guda, zancen ƙasa na ya kamata mu kama juna hamu ta cikin wagga wahala.
Sannan ma'aikata na kamfanonin da ke sana'a gidaje sun ba da jikka 870.
Mu ne masu sai da ƙasa da masu gina ƙasa da masu dubin ƙasa topograph da masu kuma awananta awo. Kenan sandika ɗinmu ne gaba ɗaya muka ba da ƙarfi. Yau muna biye soshi 100% bisa ga Allah Ubangiji sarkin sarauta da ya kawo mu ga wanga lokaci. Allah ya ji kukanmu, kowa ya yi kuka, mun yi addu'o'i, mun yi salloli, mun kai kukanmu wurin Ubangiji. Allah Ubangiji kuma ya ji kukanmu, ya kawo muna wanda za su yi damuna takaici. Tun da duk wanda ya kai kukan shi wurin Ubangiji, Allah yana jin kukan shi. Allah Ubangiji sarkin sarauta ya kira mu wanga lokaci. Mun gode Allah Ubangiji, mun gode da ya kawo mana soja hanga da Allah zai taimakon mu, su hidda mu kukan mu, su hidda mu takaicin mu ga Nijar. Yo cikin matsalolin da muka shiga, ya Allah Ubangiji ya sa waɗanga soja Allah kama musu, Allah Ubangiji ya ba su abin da suke so. Allah Ubangiji, mu ma da muke biye gare su mun ba da goyon bayan mu 100%. Allah Ubangiji sarkin sarauta da ya gwada mu wanga lokaci, Allah ya gwada mu karewar shi. Wahala akwai wahala, bayan wahala akwai daɗi. Kenan mu kama kanmu, mu kama juna. Yo duk wahala da za ta zo mu, wani ɗan Mali suka kama kansu suka ce su ma masu goyon bayan ikon su ne, mu ma mu goyi bayan ikon mu 100%. Abin da ya ci Mali yau ya ci mu, abin da ya ci Burkina ya ci mu. Yau mu mai da mutane, mu ma mu mai da kanmu gere ne, su ne mu ne gere da matan da mazan, duk mu ma matan mu koma maza. In an ce yau haɗo ba ɗauka bindiga, mu ɗauki bindiga, ba mu barin mata baya, wai maza baya. Mu ma a san gere ne akwai su, mu ma ba mu koma baya. To ga da abin da muka kawo nan wurin shi ka 870.
'Yan Nijar waɗanda suke garin Buwake a ƙasar Cote d'Ivoire sun aiko da gudunmuwarsu 1,600,000. An kammala karɓar wannan gudunmuwar ne da gudunmuwar 'yan sandika na direbobin sufuri waɗanda suka ba da kuɗi jika 150.
Transport Butar Voyageur Adalci Wadata. Mun zo mun kawo kuɗi jika 150. Mun zo taimako da kowa ya ba da, ɗan ƙasa mu ma mu ba da, a raka ƙasa ce. Allah ya taimaka muna, Allah ya kama muna, kuma muna da bisa hanya mu zo mu ƙaro sauran kuɗi. Yawo ba mun tsaya nan ba, muna da niyya mu ƙara. Allah ya kama muna.
An gudanar da wannan bikin na karɓar waɗannan gudunmuwoyin ne ga baki ɗaya a ƙarƙashin jagorancin shugabar kwamitin zartarwa ta wannan gidauniya ta ceton ƙasa, cewa da Madam Bara Raki Musa Jarmakwai.
Idan mun je a jihar Maradi, inda daga nasu waje wasu daga cikin wato 'yan jihar Maradi da suka wakilci wannan kasa ta ta Niger a wajen wata kasuwar baje koli da ta gudana a garin Casablanca na ƙasar Morocco. A cikin ƙasashe 30, wato ƙasar Niger ta zo jerin ƙasashe na biyu da suka yi wato abin a zo a gani. Akan haka ne wato aka ba ƙasar Niger wani babban tukunci, kuma wato sun bayyana wannan tukunci ne, daga cikinsu akwai wato wani kohi da suka je domin gabatar da shi zuwa ga gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isu Mamman. Ya kuma bayyana farin cikin shugaban kasa kuma shugaban majalisar keton kasa ta CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, akan wannan ƙoƙari da wato ƙasar Nijar ta yi. Ga karin bayani a cikin rahoton Hajja na Hadiza Labo.
Gwamnan jihar Maradi, Controller General na 'yan sanda Isu Mamman, da ke tare da rakiyar makarraban shi, ya karɓi kofin cin nasara da da'irar Maradi ta samu a wurin kwamfular da ta hada da'irori guda 30 na ƙasashen duniya. A garin Casablanca da ke ƙasar Morocco aka gudanar da wannan kwamfular, inda jihar Maradi ta nuna amfanin ja akuya El Asir Maradi. Shugaban da'irar Maradi Murtala Fakashatu, baya miƙa ma gwamnan jihar Maradi, Controller General na 'yan sanda, wannan kofi, ya yi ƙarin bayani.
Alhamdulillahi, da'irar birnin Maradi ta tahi da projet wanda ya shahi Chevron, wanda muka ce Chevron abu ne wanda ke iya tallafa ma mata na da'ira birnin Maradi, musamman ma na jihar birnin Maradi. Kuma wannan projet wanda da'ira ta yi zai taɓa mace 50,000 daga nan zuwa 2035. Kuma program ne wanda zai samun gwadon kuɗi zuwa miliyar 2 da miliyan 500. Kuma alhamdulillahi, an buga an buga cikin ƙasa 30, ƙasar mu ce aka yi classé ta biyu. Shi sa muka zo mu gabatar muku da wannan sakamako wanda da birnin Maradi ta samu, misali gwamnar.
Bayan gwamnan jihar Maradi, Controller General na 'yan sanda, ya karɓi wannan kofi, ya nuna jin daɗin shi kamar haka.
Barka da wannan
Galaba da aka samu lalle ne akuya tana jihar Maradi, kowa ya san ko mece ce. Yau sun je a Morocco kwambala ta ƙasa 30, kuma alhamdulillah kwambala nan ta shahi da'irori na ƙasa 30. Da'irar Maradi ta samu matsayi na biyu. Matsayi na biyu saboda tsawon tsayi na farin wanda aka ba shi da sunan ƙasa aka ba da shi, aka ba ƙasar Senegal. Wannan kenan mu a gare mu, mu ne lamba ɗaya cikin duka da'irorin suka mu can a Morocco. To dole ne wannan mu jinjina ma da'irar Maradi, kuma muna fatan Allah ya sa wannan project da aka sa gaba, Allah ya sa cin burin da aka sa a gaba.
Malam Zabairu Godabe, dirakata na tattalin karkara da fulɗa da ƙasashe, ya yi ƙarin bayani bisa yadda aka ci nasarar samun kofin bisa amfanin jar akuya El Asarin Maraɗi.
Akuya ce wanda nonanta in tana da ƙoshi a wuni tana ba da wajen lita guda. Ga namanta ana kilishi ana ci, ga fatarta za a yi abubuwa da yawa na artisanat, kuma za a yi samu aiki ga mutane. Mata 50,000 ne muke so nan da shekara 10 zuwa 12 za su amfana da wannan projet.
Wannan kofi da da'irar Maraɗi ta samu a wurin wannan haɗuwa ta kwamɓalar da'irori guda 30 da aka yi a Casablanca a ƙasar Maroko ba ƙaramin nasara ba ce jihar Maraɗi ta samu, inda aka karrama ja akuya El Asalin Maraɗi.
Daga nasu waje, kamfanin aikin hajji da umra na Alhidaya a yau innan ne ya gudanar da wani zaman taron manema labarai wanda a cikinsa suka yi kira zuwa ga al'ummar musulmi, musamman ma ga masu nuhin gudanar da aikin hajjin su domin sauke farali a aikin hajjin shekara ta 2024. Kamfanin na Alhidaya ya yi kira zuwa a gare su cewa a halin yanzu sun soma rubuta sunaye, musamman ma ga masu buƙatar wato rajistan kansu a cikin jirgin yawo da ma wato jirgi na gama gari cewa da jirgi na gwamnati. Alhaji Abakar Bizo ya halarci wannan zaman taron, ga kuma ƙarin bayanin da ya aiko mana a cikin wannan rahoto.
Wannan sabga ta yau wani kira ne na musamman da shugabar kamfanin aikin hajji da umura na Alhidaya cewa da Hajiya Baraka ta yi zuwa ga maniyata aikin hajji na bana domin su hamzarta su zo su rubuta sunayensu, musamman ma game da waɗanda ke buƙatar tahiya hajji ta hanyar jirgin yawo, wanda za a buɗe rajistan rubuta sunayen nasu a ranar 7 ga watan nan na Disamba da muke ciki, kamar yadda ta yi mana ƙarin bayani a kai.
Mun san aikin hajji bara yana da shiri sosai. To shirin nan Nijar ba mu saba shi ba sosai da sosai, kamar bara an samu matsala. Matsalar da aka samu, inscription da aka yi, mutane da suka zo suka rubuta sunayensu daga baya kenan da aka kai su Maka shine aka samu matsalar da ba samu guri a Mina ba. To saboda wannan ne yanzu bana an tashi tsayin daka ana aiki ana shiri. Cikin shirin na in Allah da Desambar wata kwana 7, le 7 Desambar Alhamishi mai zuwa a karhe 10 za a buɗe system wanda za a sa jirgin yawo wanda ake cewa na ma'aikata, na 'yan kasuwa, na mutane wanda suke da harkoki, kasan lokacin tahiya, kasan lokacin dawowa. Kenan wannan muna kira ga wanda duk ya san yana son irin wannan jirgin ya sa niyya ya zo ya kawo takardun shi da kuɗin shi, saboda shi system kin in an buɗe shi cikin 'yan mintuna kaɗan ya ƙare, tunda duka alhamdulillah da ana ba da 10% mai bar an samu 30%, amma mun tabbata ana buɗe system kin nan cikin awa 2 3 insha Allah system kin ana cinye shi. Kenan mutane su yi ƙoƙari, alhamishi ne, daga alhamishi shi kenan ta ƙare, babu jirgin wanda zaka san lokacin tahiya ka san lokacin dawowa. Muna kira ga mutane, muna rappel kuma ga mutane da cewa mu group mu, notre agence Alhidaya, muna makaranta samedi dimanche nan cikin CAGD, tunda dai an san da aikin haji dai ba yawon buɗe ido ba ne, dole ne ka san abubuwan da kake gayi. Kuma mun buɗe tun wata da ya huce, muna nan muna makaranta samedi da dimanche in Allah yarda.
Ku riƙe da cewa dai game da masu niyyar tahiya aikin hajji ta hanyar jirgin gwamnati, an riga an buɗe rijistar rubuta sunayen nasu tun a ranar 4 ga watan Nuwamban da ya shuɗe. Kuma idan Allah ya so, za a rufe rubuta sunayen ne a ranar 20 ga watan Disamba da muke ciki. A ƙarshe dai mu sanar da ku cewa kamfanin Alhidaya kamfani ne da ya ƙware wajen kula da alhazai a cikin sha'anin aikin hajji tun daga nan gida Nijar har zuwa ƙasa mai tsarki ta Makka. Dangance da haka, kamfanin tuntuni ya so mu horar da maniyyata aikin hajji domin su laƙanci ƙable da ba'adin aikin hajji da umra kafin lokacin zuwa ya kai.
A gaida Alhaji Abakar Bizo da wannan rahoto. Da kuma rahoton sa ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe idan mai duka ya so ya yarda.